Filin nishaɗi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wato mai albarka mai kuma sa nishadi. Shi dai wannan shiri na Filin Nishadi, hukumar wannan gida talabijin da rediyo na Eagle 24 TV and Radio ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi domin samun saku nishadi a kowane lokaci. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, yau muna tare da abokanan aiki, wato wannan insha Allahu shirin zai zo muku tare da su, za ku ji muryoyinsu.
Umar Ishaq Umar Sharaɗa, masu sauraro, assalamu alaikum.
Rukayya Usman.
Sai kuma ni Adam Dairi Indabo da zan ja ragamar akalar shirin a daidai wannan lokaci, ko da aka ce mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Na ga dai gaba ɗaya kowa kamar bakin ku kuna ta abin nan, kuna ta motsi motsi, akwai labari yau kenan. Ta wa zan fara ne? Ta hannun dama ne ko ta hannun hagu ne?
A ka fara ta hagu dai.
A ta hagu, ta hagu ai kike da. Kin ce kanki. A jeruki. Ahan, yau me aka zo da shi ne?
Yau kuna da wani sabon labari.
Na'am.
Wai shi akuya ta saci awara.
To,
A wala kuma?
Eh, Kai ka san muna cikin wani yanayi na sai a hankali.
kai me da shi? To,
To.
Wai akuya ce ta saci awara.
To.
Akwai wata mai suya awara ne a bakin titi. Tana cikin suya awara.
Haka.
Can sai ga wata akuya ta zo ta zauna kusa da ita tana kwance.
Wai zaman siɗi kenan?
Eh.
Yau, tana jiran ragowa wani ya ce rage sai ta ɗauka ko?
Na'am.
A tana jira ne ko da ita ɗin za ta ɗan bata ne.
Na'am, sai me ya faru?
To sai ga wani ya zo zai siya awaran nan.
To.
To da ya zo ya ce a bashi awaran nan, bayan ya siya sai ya tafi.
To.
To yana tafiya ɗin nan sai ya turo wani ya ce da Allah ka je ka ce mata
Eh.
Eh.
ga wata akuya na a kusa da ita tana jin yunwa, in ji ni ta bata.
To.
Sai ta ce waye turo ka? Sai ya ce mata wanda ya zo ya siya. Sai ta ce to shikenan ba matsala.
Kenan shi ka gani ya tausaya wa akuya da tana ta kallon ta.
Shi ya tausaya mata ne ai.
Daga can nesa shi a tunda shi bai bata siɗi ba ne a matsayin sa na isiya.
A shi tashi daban, ba zai iya bawa akuya.
Ba zai ba wa akuya ba.
Okay.
Na'am.
To shikenan, ta nawa ne za a bata? Sai ya ce wai ko ta nawa ki bata. In ta kama ma duka ki ɗauka ki bata.
A.
A wato wannan ba wannan ba ne ya siya.
Ban gane Ban gane ba.
Wannan bai ba wa akuya.
To ashe dai shi ba siya mata zai ba.
Ita kuma can akuya tana can a zaune.
Eh, kawai dai yana so ya cuci yarinyar nan.
To ko tana jin abin da ake cewa ne?
To Allah dai masani. To ana cikin haka shikenan sai wani mai mota ya zo ya faka.
Na'am.
To.
Ya ce mai awara ta zuba mishi awara.
Kuma kin ga shi mai mota dama dole sai an je gurinsa.
To shi mai mota dole sai ta tashi ta je ta kai mishi, shi ba zai fito ba.
Gaskiya kam.
To akuyan nan tana nan dai tana zaune tana ta jin kanshi, amma kuma ta rasa yadda za ta yi ta sha awaran nan.
Mai da ta ca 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 ca.
Eh, shikenan sai mai awara ta tashi ta je kai wa mai mota awara. To tana ganin ta tashi sai ta je ta yi wuf ta ɗauko awara.
Kai!
Tana ɗaukowa sai ta juyo.
Ya zama Ya zama
Subhanallahi.
Tana juyowa kuwa sai ta nemi guri ta fake ta je ta ajiye awaran nan.
Eh. Ta kus.
Tana ajiyewa, ke mai awara kin dawo sai kika ga kaman an ɗauki awara.
To.
To kuma sai kika duba kika ga babu akuya.
A.
To.
To ya haka?
Eh.
Shikenan sai mai awara sai ta je karɓo canji, ta je kai wa mai motar nan canjin canjin awararsa.
Eh, canjinsa. Na'am, na'am.
Akuyan nan ta ɗan leƙo.
Eh.
Dama da ta je tana ɗanɗana awaran nan sai ta ji babu Komai a ciki salam.
Kaga akuya da basira.
Salam, ba magi, ba gishiri, babu komai.
Babu ɗanɗano, babu ɗanɗano. Eh.
To da ta ɗan leko sai ta ga ta kuma tashi mai auren nan.
Eh.
Shine sai ta je ta dangwalo yaji.
Ita me?
Akuyan.
Yajin mai auren.
Yajin mai auren ta je ta dangwalo. Tana dangwalowa sai ta shawo kwana.
Eh.
Ta zo ta zauna. Tana cikin ci, tana cikin ci.
Eh.
Ta cinye, sai kuma yaji ya dame ta. Shu, sai ta dinga kira me me.
To amma ba misali ba.
Eh.
Wannan shine ƙarshen labarin akuya ta saci awara.
Tafa alewar.
Kuma ta da ta dangwale yaji.
To amma To amma baka san wani abu ba.
Ta dawo ta dangwale yaji.
Eh.
Ni fa da nake gani ba fa yaji ta dawo dangwala ba.
To.
To.
Maybe ta dawo ta ƙara ne, ko kuma ta ɗebi irin guda ɗaya sai dai cewar a guda ɗaya fa yanzu ba ta yi mata ba.
Ya yi mata kaɗan.
Tunda dai abun nan dai ta ga an zuba wancan mai mota da yawa a leda, to ita me zai hana, me zai sa ta ɗauke to ta abun nan? Ta ga duk wanda ya zo ba guda ɗaya ake bashi ba.
To ai ita dai tana so ta ɗan ji galmi-galmi.
Ba guda ɗaya ake bashi ba, ba guda ɗaya ake bashi ba, guda biyu ba. Ita kuma sai daga ɗaya ta ɗauka.
To ai bakin ba girma bare ta iba da yawa. Kawai ita dai ɗayan nan, wannan ƙanshin da ta zauna take ji, tana buƙatar ta ji shi da ɗanɗanon nan a bakinta.
Masu kallon mu, kun ji dai labarin, wato akuya ta saci me?
Awara.
Ba ki ƙara ba ko ta za danguli yaji?
A'a.
Yawwa, ɗanɗano duniya ne. Don masu kallon mu, fatan dai kuna jin daɗin yadda take kasancewa tare da mu da ku a cikin wannan shiri namu, wato na filin nishaɗi. Yadda muka ji labarin akuya ta saci awara daga bakin yar uwa abokiyar aiki.
Akuya ta saci awara.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai ku biyo mu don jin wani sabon shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.